Sai kuma wanda ya aikata istimna'i. Istimna'i shine mutum ya dinga wasa da gaban shi har ya fitar wa kanshi maniyyi, ko kuma mace ta aikata. To in dai mutum yana aikata wannan matsala, wannan istimna'i ɗin, shi ma yana sabbaba masa matsala ta saurin kawowa. Idan rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu abubuwa wanda suke sabbaba wa maza matsala ta saurin kawowa. Ita matsalar saurin kawowa shine namiji lokacin da ya fara kwanciya da mace, minti 1 wani daga nan shikenan ya releasing, daga nan jikin shi zai mutu, ya ji ba zai iya ƙara wani abu da mace ba, ya bar ta cikin sha'awa. To wannan shine matsalar saurin kawowa, ma'ana namiji da ya fara kwanciya da mace minti 1, minti 2, wani shikenan ya kawo, kuma wani ba zai ƙara jin sha'awa ba, wani sai ya kwana 2, wani ma sai ya kwana 3, wanda wannan hakan yana da babban illa ga rayuwar aure a tsakanin mace da namiji. To daga cikin abubuwan da suke kawo irin waɗannan matsalolin za mu faɗo wasu a wannan bidiyon, wanda insha Allah a wani bidiyon idan aka tare mu za mu kawo kuma hanyoyin da ake bi da irin abinciccikan da ake amfani da su domin a magance wannan matsala ta saurin kawowa a wajen maza. Daga cikin dalilan da suke sabbaba wannan matsala ta saurin kawowa, idan mutum yana cikin damuwa, idan mutum yana yawan cikin damuwa kuma wannan damuwar tana damun shi, ko kuma ba a natse yake ba, a tunanin shi akwai wata damuwa ko kuma akwai wani abu da yake damun shi a rai, to a wannan lokacin idan mutum ya kusanci mace, to ana iya samun shi da matsala ta saurin kawowa. Ko kuma misali mutum ya daɗe bai kwanta da mace ba, zai iya daɗewa bai kwanta da mace ba, kamar yayi wata 1 ko yayi wata 2 ko yayi wata 3 ko yayi wata 4 ma bai kwanta da mace ba, kuma daga baya sai ya zo zai kwanta da ita. To a wannan lokacin ma za a iya samun namiji da wannan matsala ta saurin kawowa saboda ya daɗe bai mu'amalanci mace ba. Sai kuma wanda ya aikata istimna'i. Istimna'i shine mutum ya dinga wasa da gaban shi har ya fitar wa kanshi maniyyi, ko kuma mace ta aikata. To in dai mutum yana aikata wannan matsala, wannan istimna'i ɗin, shi ma yana sabbaba masa matsala ta saurin kawowa. Idan
Ɗazu na yi magana a Facebook akan in dai mace ta rasa budurcinta to yana wahala ya dawo, inda na yi magana akan maganin da ya kamata mace ta yi amfani da shi ga wadda ta buɗe ko kuma wadda ta haihu ko kuma wadda ta yi aure tana so ta sake yin aure, ko kuma wadda wani iftila'i na rayuwa ya faɗa mata ta rasa budurcinta ko kuma ta buɗe, na yanda za ta iya amfani da maganin da za ta iya matsewa, inda na ce sai dai amfani da maganin da zai iya matse mace ciki da waje, ma'ana ba maganin da za ta yi amfani da shi wanda zai matse ta ne daga iya waje ba, amma daga ciki a buɗe take, wanda shi yasa mata da dama suke amfani da hanyar da ake bi wajen a musu ɗinki. To amma ga wannan maganin za ku iya amfani da shi, magani ne wanda yana magance dukkan irin waɗannan matsalolin, har da irin su matsalan tusan gaba ko kuma matsalan macen da ta buɗe ta ciki ko ƙuraje ko ƙaiƙayi, duka za ta iya amfani da shi. Ana tafasa shi ne, ana shiga ruwan minti 10, za ki iya yi sau 3 ko sau 7 in Allah ya yarda.
Ko mutum yana amfani da matsalan, yana amfani da ƙwayoyi la'alla na bature yake amfani da su, to shi ma idan mutum yana yawan shan ƙwaya, to shi ma yana iya samun matsala ta saurin kawowa. Ko kuma idan mutum yana shan taba, idan mutum yana yawan shan taba, to shi ma yana iya samun matsala ta saurin kawowa. Ko kuma mutum baya iya samun isasshen hutu, misali namiji ya je ya aiki ya gaji, lokacin da ya gaji da aikin nan bai samu ya kwanta ya huta ba, kuma lokacin ya zo ya mu'amalanci mace, to shi ma a wannan lokacin ana iya samun shi da matsala ta saurin kawowa. Ko kuma mutumin da yake da matsalar raunin jijiyoyi, ma'ana jijiyoyin shi ba su da ba a samun zagayawar jini, gudanawar jini. Kamar yadda muka sani, al'auran namiji guri ne wanda akwai jijiyoyi daban-daban da suka bi daga gurare daban-daban, wasu da suka ɗauka daga testis ɗin shi suka yi sama, wani kuma ya zo daga mafitsara ya yo ƙasa. Akwai kuma prostate da ake magana, wanda shi kuma yake aiki tsakanin majiɓintar haihuwa da majiɓintar fitsari. To duk irin wannan matsalolin aka samu raunin jijiyoyi, jijiyoyin namiji ba sa aiki yadda ya kamata, ba a samun gudanawar jini, ma'ana jini baya tsinkewa ya shiga ko ina cikin jini, to shi ma ana samun namiji da irin wannan matsala ta saurin kawowa. Saboda haka waɗannan suna daga cikin dalilan da suke sabbaba matsala na saurin kawowa, wanda kuma suke sabbaba matsala a auratayya tsakanin mace da namiji. Domin kuwa ita mace idan ka aure ta, to tana buƙatar ya zamana tana samun gamsuwa da kai, wanda wannan samun gamsuwar da take yi da kai shine zai sa zaman lafiyan ku ya ɗore, sannan zamantakewar ku na jin daɗi da walwala na auratayyan ku shi ma ya ɗore. Saboda haka kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba.
A ce namiji yana iya daɗewa lokacin da zai kwanta da mace, wanda hakan zai sa ita ta samu biyan buƙata a ranta kuma ta samu biyan buƙata a jikinta, ma'ana ka cire mata sha'awan da take ji a wannan lokacin, shine abin da ake buƙata. Idan mace ka zo za ka kwanta da ita, ko ta nuna tana so ko kai ka nuna kana so, to ana so ya zamana cewa kuna samun gamsuwa kai da ita. Kuma yanda ake a samu gamsuwan nan shine namiji a ce yana daɗewa kafin ya kawo yayin da ya kwanta da mace. To idan dai aka samu namiji yana samun wannan, to ita ma mace za ta gamsu. In ko mace za ta gamsu, wata tana iya kwana 2 ma bata sake jin sha'awa ba. Kaga kai ma a lokacin zaka samu lokaci ka samu hutu, kuma ka ci abinciccikan da za su dawo ma da lafiyarka, ka samar da abin da ka rasa a jikinka kenan. To kun ga wannan yana da gayar muhimmanci. Saboda haka ga waɗannan abubuwan su ma mata sai su kiyaye. Lokacin da aka san namiji a gajiye yake, to ana buƙatar a bashi ya huta kafin mace ta neme shi. Kai ma lokacin da ka san a gajiye kake, to ana buƙatar ka samu hutu kafin ka kusanci matarka. Idan ko mutum ya san ya aikata istimna'i dama, to akwai buƙatar ya yi gaggawar neman maganin da zai magance masa waɗannan matsalolin, domin mun faɗi raunin jijiyoyi da kuma damuwa. Shi kuma wannan istimna'i yana haddasa wannan matsalar raunin jijiyoyin da kuma damuwa, kuma yana haddasa wannan matsala ɗin ta saurin kawowa ma gaba ɗaya. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like, ku share domin wasu.